Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 40. Jim inna ta yi zuwa can ta ce, amma dai ke da dattijo ba ƙalau kuke zaune ba. Jifa wannan uwar rama da kika yi, kin canza sosai Asma'u, ban ji daɗin ganin ki a haka ba. Ba komai inna, kin san ban da lafiya shi yasa. Duk da haka akwai wani abu. Kukan da na ga kina yi fa na menene? Wani abu ne ya faɗa min ido. Wani irin kallo inna ta yi mata sannan ta ce, shikenan ke kika sani, ni yanzu na gama shiri, gidan suna zani, idan baki gaji ba ki tashi mu je. To inna, amma kuma fa bai ce na je ba. Ina ce suna kuka zo, ai ba kya zo nan ki zauna ba. Yanzu haka wani zancen kika masa da yasa ya ji haushi ya bar ki a nan ɗin. Ki kira sa ki tambaye shi, tunda har kika shigo garin nan, ai zuwa gidan sunan ba ya gagare ki ba. Don gudun kar inna ta zargi wani abu ya sa ta kira sa. Cikin dakakkiyar murya ya ce, ta ce, wani abu ne? Zan bi inna gidan suna ne. Gidan suna? Ina ce kin ce sunan bai dame ki ba, ki yi zaman ki kawai, ni da ya dame ni ai gashi na zo. Haushi ya bata sosai, sai dai bata da abin yi, amma da da ne da sai ta gaya mishi magana, wai yana gidan suna sai ka ce wani ɗan daudu. Me kika ce? Ban ce komai ba. Rashin kunyanki ya dawo ko? Ko da ba abin mamaki ba ne, na ji an ce a jikina leɓenki ya furta wani abu. Na ji a jikina leɓenki ya furta wani abu. Abin mamaki ba ne mara kunya kamar ki ta zage ni. Wallahi Husna baki da kunya, tunda har kika iya buɗewa wani ƙato jikinki ya ci miki mutunci. Don haka duk rashin kunyar da zaki ba zai bani mamaki ba. Zuwa wannan lokacin hawaye ya gama wanke fuskanta. Inna na kallonta duk da bata jin abin da ake faɗi cikin wayar, amma ta san ba maganar mai daɗi ake ba. Dattijo kon ci gaba yayi da faɗin, in dai kina so na, dole zaki faɗa min abin da nake son ji. Kin faɗa min na nufin baki ƙaunata ne. Wallahi Asma'u ba zan saurara miki ba har sai kin buɗe baki kin min magana. Ina raga miki ne saboda cikin da ke jikinki. Yarinya zaki sani ba zan taɓa yadda ba, ba zan taɓa yadda ki raina min hankali ba. Cikin cije leɓe ta ce, shikenan ka yi abin da za ka yi. Me kika ce? Katse kiran ta yi tare da kashe wayar baki ɗaya. Inna da ke riƙe da gyale ta ce, har yanzu baki nutsu ba ko? Mijinki kike cewa yi abin da zai yi? Cikin kuka ta ce, inna to ya zan yi da shi? Ban san me zan ce masa ba kuma. Kullum cikin faɗa yake. Komawa inna ta yi ta zauna, sannan ta ce, ai haƙuri ake yi. Dole tsaya ki saurare sa. Dole ki tsaya ki saurare sa. Sannan ba magana ba ce, kar ki ƙara idan yana bambaminsa ko ke ce da gaskiya ki ce ya yi haƙuri kawai. Inna har na gaji da bashi haƙuri wallahi inna masifaffe ne. Ke ma da naki ai, duk masifar mutum ya fara ki ce masa ya haƙuri, yi haƙuri. Duk kalmar da ya faɗa ki ce yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Ko shaiɗan ne dole ya haƙura, amma kin ce ya abin da zai yi, kar ki ƙara irin wannan. Me kika mashi nema wai? Inna, dan kawai na ce ba zan zo sunan ba. Shiru inna ta yi zuwa can ta ce, Asma'u anya ku dan kawai kin ce ba za ki zo sunan ba sai yayi ta faɗa ta ki ƙarewa. Shikenan inna. Shikenan, in ma da wani abin kike ɓoyewa, kike ɓoye ke kika sani. Ni na wuce, Umar ɗin bai yadda ki je ba ko? Eh, ta faɗa a hankali. Ficewa inna ta yi tana faɗin, Allah ya kyauta. A fusace ya miƙe tare da sa kaya ya haure kayan abincin da ke gabansa. Shigowar Abdullahi kenan ya ga yayan nasa ya miƙe a fusace yana ƙoƙarin buge sa ya wuce, da alamar ma baya gani sosai. Cikin sauri ya riƙe sa, yaya lafiya, ina zaka je haka? Hannu ya sa ya tura Abdullahi yayin da Abdullahi ya kusa faɗuwa. Tasowa ya da saurinsa ya riƙo dattijo. Yaya menene? Don Allah ka saurare ni. Sai na ci uwar yarinyar nan wallahi sai na ci ubanta. Hankalin Abdullahi a matuƙar tashe ya ce, yi shiru yaya, mu je ciki don Allah. Rabu da ni Abdullahi, ka bar ni kawai in koya mata hankali. Da ƙyar Abdullahi ya maida dattijo ɗakin sannan ya ce, wace ce ta ɓata maka rai yaya? Asma'u ba ta da mutunci Abdullahi, ba ta san darajar kanta ba. Ina ƙoƙarin kawo mata ‘yancinta tana min rashin kunya don ta ga ina son ta, ko don tana ganin akwai cikina a jikinta take ganin kamar ba zan iya rabuwa da ita ba. Wallahi zan sake ta Abdullahi.
Cikin sauri Abdullahi ya zube a ƙasa tare da haɗe hannayensa guri guda. Don Allah kar ka yi haka yaya. Ko mai taimaka ka yi haƙuri ka gafarce ta don Allah yaya, na roƙe ka. Don baka san abin da ta yi min ba ne, sosai nake jin zafi. Ka san me yasa na yi shiru? Saboda ina son ta. A da ban taɓa tunanin zan so yarinyar nan ba, amma ta min laifin saboda ta fahimci ina son ta take ce min in yi abin da na ga dama. Yaya, haƙuri zan baka, don Allah kai mata haƙuri ka gafarce ta, ka zauna da ita, tana son ka, kuskure kawai ta yi. Ita ce irin yarinyar da kake son aure yaya, ba zan iya zama da ita ba sam, kuma sai ta ga abin da zan yi. Kar ka yi don Allah yaya, ni na san ka, na san waye kai, ka yafe wa Asma'u don Allah. Don baka san me ta min ba ne Abdullahi, ina son ta sosai. Akan Asma'u idan na riƙe mutum ko ban kashe ba sai yayi jinya. Ina da kishi sosai, ka fi kowa sani. Duk maganar da dattijo yake jinta yake kamar yana soka masa allura a ƙahon zuciyarsa. Lallai ya aikata aikin da na sani mara iyaka. Hawaye ya ji ya zubo masa, cikin kuka ya ce, "Yayi dattijo, da ganin yadda kake laifin mai zafi ne Asma'u ta maka, amma dan Allah ka yafe mata, akwai ƙuruciya a tattare da ita har yanzu." Na sani, na sani Abdallah, shi yasa ma nake ɗaga mata ƙafa, amma ita ba ta gani. Kai kana tausaya mata, amma ita ba ta tausayin ka. Hannunsa ya miƙa ya share masa hawaye tare da murmushi, "Shikenan ya wuce, na gode yaya, amma dan Allah kar ka kuma tada zancen." Ɗago saye suka kwanta tare lokacin da dattijo ke cewa, "Na ji, ba zan tada ba, kusan halin ku ɗaya da Umma, kun iya ɗaukan damuwar wani ku maida ita taku." Yaƙe kawai Abdullahi ya yi, shi kaɗai ya san halin da zuciyarsa ke ciki, duk da ita ba gani take ba. Tana gani yaya, duk da ita ba gani take ba, tana gani yaya, ka yi haƙuri, za ka same ta yadda kake so, in Allah ya yarda za ta canza, amma yanzu ka bar mata faɗa irin haka, kaga ba ita ɗaya ba ce, ni ina tabbatar maka da Asma'u ba za ta maka laifi mai zafi haka da gangan ba, mai yiwuwa akasi aka samu. Allah ya sa haka ne Abdullahi, amma ni ta fara bani tsoro. A'a sam, ka yi haƙuri, insha Allah komai zai daidaita. Shikenan Abdallah, ka daina wannan hawayen, ko da yake ƙawar ce gidan Umma cike yake da 'yan suna. Ganin inna Umma ta ce, "A'a, ina kika baro Asma'u, wai me take nufi?" Cikin yar dariya ta ce, "Ta so ta biyo ni, sai dai ba su yi hakan da mijin ba." Jin haka Umma ta bar maganar, ko da inna za ta fi kawai cewa ta yi ta gaida Asma'u. Kwanan dattijo biyu ya zo yi wa Umma sallama, a kwance ya same ta cikin bargo. Bayan sun gaisa ya ce, "Ba lafiya ne?" "Wallahi ban jin daɗi, zazzaɓi da ciwon kai ya matsa min kwana 2." "To Umma, a je asibiti mana. Jiya mun je da daddare da babanku, ga ma maganin ma da muka sawo." Ledar ya ɗauko ya fara dubawa, a yanayin magunan ya gane hawan jini ke damunta. Cikin tsanani ya ce, "Umma, magungunan na ga na masu fama da hawan jini ne, dama an taɓa cewa kina da shi ne?" "A'a sam, ni ma da ban yarda ba, amma kuma da na sha maganin na ji daɗi sosai." Shiru yayi yana nazari, zuwa can ya ce, "Umma, akwai abin da ke damun ki ne to?" "A'a, ni kam idan ma akwai shi bai wuce zuwanka da Asma'u ba, yadda kake zaune da ita, ga tuhumarta da kake, sai ka ce kanka farau, idan wani ciwon ya kama ta ta dalilinka, fishinka ba zan yafe maka ba to, ba zan yafe maka ba fa." Shiru yayi kamar ruwa ya ci shi kusan minti 5 sannan ya ce, "In dai wannan ke daminki, ki kwantar da hankalinki. Ba zan ƙara tambayanta ba, kuma zan yi ƙoƙarin sakar mata fuska, amma ni ma ina son ki min wata alfarma." "Ina jin ka," Umma ta faɗa. Sun kuyar da kai yayi, jikinsa a sanye, cikin jin nauyin maganar ya ce, "Ki samo min wata yarinyar na aura." Shiru Umma ta yi tana nazari, zuwa can ta yi murmushi tare da faɗin, "Wannan ba wani abu ba ne, amma ka bari har Asma'u ta haihu, lokacin na ga yanayin zaman naku, idan ka gyara yadda ya kamata, ai ba zan hana ka ƙara aure ba. Baban kuma ba zai hana ba." So yake ta saki jikinta, don haka ya sake cewa, "Umma, alƙawari fa, don kar a zo a mun wayo. Na ga yarinyar taki ne har wani shiri kike mata, don haka ma na ƙi bari ta zo nan, na bar ta a can gidansu.
Jim ta yi cikin ranta tana girmama rashin kunya irin ta dattijo, sannan ta kauda idonta tare da faɗin, "Aikin banza kai to, ni ina ruwana da kai." Murmushi kawai yayi, wadda rabon da Umma ta ga yayi irin ta tun ranar da ya zo tafiya da Asma'u. Sallama ya yi mata ya fita tare da yin sallama da kowa. Godiya baba ya yi masa akan ɗawainiyar da ya yi akan shagalin sunan Abdallah. Sannan ya biya ya ɗauki Asma'u, wannan karan har cikin gida ya shiga suka gaisa da Inna da baba. Asma'u ta yi mamakin ganin fuskansa a sake. Ta ɗauka suna haɗuwa zai fara cin uwarta, amma sai ta ga akasin haka. Suna isa gida wanka ya fita, bai dawo ba sai dare. Kai tsaye ɗakin Asma'u ya nufa, yana tura ƙofar ya ga fitowanta daga toilet. Wanka tai tana goge jikinta, tana ɗaure da tawul. Bakin gadon ya isa ya zauna yayin da ta yi masa sannu tare da isa gaban madubin. Zamanta ke da wuya ta ga ya miƙe ya nufo ta. Duka ta zata zai kawo mata, don haka ta yi saurin miƙewa. "Ba a hankali," ya ce a daidai lokacin da ya riƙe ta ya haɗe da bango. Ɗan matashin cikinta ya gani da ya fara ɗagowa ya ce, "Wa na kama?" Cikin sauri ta fincike tawul ɗin tana faɗin, "Anna." Murmushi ya yi, "Me haka? Ba ke kika ce in yi abin da na ga dama ba?" "Ni ba haka na ce ba." "Hmm, matsoraciya kawai. Ai na zata za ki maimaita, da dole da lokacin ne zaki min zan yi. Kuma na ƙara miki magana ki ce min haka ki gani." Hawaye Asma'u ta share tare da faɗin, "Ni na gaji da wannan abun, wallahi na gaji, zuciyata ciwo take min. Ka kashe ni kawai ko yau ne na huta." Jikinsa a sanyaye ya riƙe kanta yana kallon inda hawaye ke zubo mata ya ce, "Ya isa, ya isa na ce, shikenan bar kukan, kar ki ƙara kuka. Kin taɓa ganin masoyi ya kashe masoyiyarsa? Na bari wallahi, zo ki ji." Jawo ta yi bakin gadon ya zaunar, "Ki kwantar da hankalinki kin ji ko? Ni ba ke nake son sawa a damuwa ba, amma tun da kin ƙi bani haɗin kai shikenan, amma na so ƙwarai na yi wani abu a kai, shikenan ba komai. Yanzu me kike so? Mu koma yadda muka fara a da, har ma mu yi abin da ya fi na da, kin ji?" Gyara mata zama yayi tare da jefar da tawul ɗin da take goge jikinta da shi yana faɗin, "Kin san me? Ina masifar sanki. Ba za ki ce min komai ba? Zan ta faɗa miki yadda nake son ki. Na so na faɗa miki kalamin da babu wanda ya taɓa gaya miki a duniya. In gwada miki son da babu wanda ya taɓa gwada miki irinsa. To sai dai na makara." Wani rintsa ido yayi tare da kawar da zancen da faɗin, "Mu je in taya ki shiryawa." Yau da taimakonsa ta shirya, sannan ta nufi gado domin ajiye a gajiye take sosai. Yau ne karan na farko da dattijo ya fara kwanciya a ɗakinta. Kan ƙirjin shi ya kwantar da ita cikin yanayin irin na lallashi. Daga bisani kuma labarin ya fara canza salo saboda ƙamshin nan nata da ke fusgar shi. Cikin ƙwarewa yake tafiyar da ita yayin da farin ciki ya cika zuciyar Asma'u da Allah ya karkato da hankalin dattijo gare ta. Tafiya ta tafiya har ya doshi hanya kuma sai ya tsaya cak. Rungume ta yi a jikinsa tare da sumbatanta. A hankali ya koma gefe tare da ɗan buga bayanta kamar yadda ya saba kowane lokaci. Sosai jikin Asma'u ya yi sanyi, da alama akwai abin da ya tuna. Ƙwalla cike da idonta ta ce a zuciyarta, "Na shiga uku, har sai yaushe abin nan zai goge a zuciyar dattijo?" Haka suka kwana tare. Tun daga wannan rana hakan take kasancewa, sai ya kusa kaiwa sai ya fasa tare da komawa gefe. Wani lokacin ma falo yake fita sai ya jima tukunna ya dawo. Ranar da suka cika sati 3 da dawowa, ranar ne dattijo ya kai ƙololuwa tare da ganin yana cutuwa sosai. Tun safiya yake faɗan da babu gaira babu dalili. Haƙuri kawai take bashi. Da daddare bayan ya dawo ma yana kallon Asma'u ya ce, "Husna, ki canza turare. Ba na son wannan turaren naki." Kai tsaye ta ce, "An gama, je ki kwaso min," ya faɗa tare da kau da ido. Miƙewa ta yi ta fice. Rabon ma ta sa turaren ta manta. Gaban madubin ta tsaya. Sarai ta san ba wai bai so ba ne, sosai yake so. Shi ya sa ma ba shi da aiki sai na shinshine shinshine kamar bunsuru. Kawai dai ya ce turaren na rikita shi. Gaba ɗaya ta tattaro turaren da ke wajen ta isa ta baje gabansa. Ko da ya ta shinshinawa, maido idonsa ya yi ga Asma'u. "Ba shi ba ne wannan, mu je na duba da kaina," ya faɗa yana kallon cikin idonta.
Da kansa ya duba gurin tas, Asma'u na kallonsa, duk ya gama shinshine shinshine shi, turaren rushi ya ɗauka ya ajiye shi a gefe, wadda shine ƙamshin da yake ikirarin baya so. Ya ce, "Me wannan?" Lumshe ido ta yi, ta yaya za ta gaya mishi turaren tsugunno ne? Lumshe ido ta yi, sannan ta ce, "Turaren ɗaki ne na rushi." Ajiyewa ya da sauri, sannan ya juyo ya kalle ta, "Ke, to wani irin turare ke ƙamshi a jikinki?" "Ni ban san wani turare ba, rabon da na sa ma na mance, kawai ƙamshin jikina ne." Murmushi yake, "Sam ƙarya kike, duk wannan uban ƙamshin ki ce min wani wai ƙamshin jikinki ne." Jawo ta yi cikin nishaɗi ya shiga wasa da ita. Yau ma dai ɗin kamar kullum sai da ya abin ya kankama ya miƙe ya bar wajen. Wannan karan falo ya nufa yana riƙe da cikinsa. Ya ɗau tsawon wani lokaci tukun ya samu sauƙi. Washe gari da yamma yana ƙoƙarin barin gurin aiki ya kira Abdallah. Bayan sun gaisa ya ce, "Abdallah, kana ina ne?" "Ina Zamfara, amma yau zan bar nan ɗin insha Allah." "Ok, dama akwai tambayan ne da zan maka, amma ban son kowa ya ji. Ina nufin sirri ne tsakanin ni da kai kawai." "Babu mai ji yaya, ina sauraron ka." Wai don Allah ita Asma'u irin samarin nan na ƙuruciya, domin ya san inda zancen sa ya dosa. Mummunan tashin hankali ya shiga, zuwa can ya ce, "Babu yaya." Cikin dakiya ya ce, "Wani abu ne ya faru?" "A'a, kawai dai na tambaya ne, na san in dai ta yi kai za ka sani." "Babu yaya, ai bata gama ma girma ba aka mata aure." Ƙirjinsa ya dafe tare da zubar da hawaye, sannan ya ci gaba da cewa, "Yaya, yaushe za ka shigo gari?" Lumshe ido dattijo ya yi sannan ya ce, "Kana nema na ne?" "Eh, ina son ganin ka, akwai wata magana da zan gaya maka, maganar da da mahimmanci sosai." "Banda abinka Abdullahi, ka gaya min yanzu mana, har sai na wani taso na zo, ni har na ƙagu sosai na ji maganar." "Yayana, zancen ba na waya ba ne, in gaya maka ba na waya ba ne, ban son in gaya maka, na fi son gaya maka gani ga ka, kana kallo na ina kallon ka. Ka san me to, daman baka taɓa zuwa gidana ba, ka zo mu yi maganar mu more har ma mu kwana a gado ɗaya." "Yaya, Anta Asma'u kuma fa?" "Haba, dole ta bamu lokaci mu gaisa da kyau ai." "Shikenan yayi, sai na zo, idan na koma gida yau, jibi ina hanya insha Allahu." "To, muna jiran ka." Da haka suka yi sallama. Sosai ya ji zafin da yake ji ya ragu. Ko da ya isa gida, kai tsaye ɗakinsa ya nufa. Bayan ya gama duk aikace-aikacen da zai yi, ya nufi ɗakin Asma'u cikin shirin kwanciya. Bacci ya same ta tana yi, don haka ya kwanta, sannan ya ɗago ta ya kwantar da ita akan ƙirjinsa. Nan da nan bacci ya ɗauke sa. To masu sauraro, bari mu dakata anan, sai ku jira mu a shiri na gaba.